Mu ci gaba daga cikin soyayya, in dai da gaske muna so nai, to mun san abin da ya karantar, tauhidi da sunna. To babu gudu, babu ja da baya. Lokacin da abubuwa sun kai zafi, ƙasa ta ɗau wuta, maƙiya ya zagi manzon Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, an ka haɗa da wasu miyagun 'yan siyasa da duk wani mai jin ya isa, sai ya ce wallahi kun ga wannan da'awar, ya ce wallahi da za a kashe ni ba zan bata. To in dai da gaske masoyan dokta muke, to haka ya kamata mu ma mu zama. Babu gudu game da abin da ya shafi tauhidi, babu gudu, babu ja da baya. Game da abin da ya shafi sunna, ɗabbaka sunna aikaci da ba ta kariya, babu gudu, babu ja da baya. Sannan yaƙi da abin da ya saba ma sunna, duk abin da bid'a ko zo da ita duniya, to mu tashi tsaye, shi ma babu kara, babu mujamala ga abin da ya shafi yaƙin bid'a. Ba mu no compromise, it's uncompromising. Dole na a tabbatar da tauhidi, dole na a tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan dole a yaƙi shirka da bid'a. Waɗannan su ne abin da dokta ya sama da shekara 50 da sun ka wuce. To amanar da ya bar mana kenan. In mun ja da baya, mun ci amana. Ja da bayan mu kuma shi ba zai cuta ba, rayuwa ta ta ƙare, Allah ya sa abin da ya yi, mu zai cuta. Don haka muna addu'a, ina wa kanmu addu'a, Allah ka ba mu iko inda dokta ya tsaya mu ci gaba da wurin nan. Yadda ƙarshen dokta ya yi kyawu, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ya Allah, waɗanga 'ya'ya da ya bari, Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka zamo gata gare su. Allah ka zamo maga'ishinsu. Allah ka ishe su da isarka. Allah ka jibince su da jibintakarka. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su su ci gaba da inda mahaifinsu ya tsaya. Haka almajiran da ya bari su ma, Allah ka tsare su daga shedan. Mun ga irin yadda almajiran sun ka zama, abinda bai kai ya kawo ba ya raba kanunsu. To ku yi anniya, shedan na nan gidan kowa, cikin kowace al'umma akwai shedan ko akwai shedannu. To kada ku bari shedan ko shedannu na mutane ko na aljanu shiga tsakaninku. Yadda dokta ya baku tsintsiya maɗaurinki guda, maɗaurinki ɗaya, to ku zama haka nan. Kada ku yadda musamman wani abu na duniya, don mafi yawa addini bai cika raba kan jama'a ba. Me ke kawo rabuwa? Duniya. Kuma wallahi ga ta nan dokta ya bari. Alhamdulillah, dokta ya bar dukiya, alhamdulillah, yana cikin abin da muka wa Allah godiya. Dokta ba maciyaci ba ne, kowa ya san da haka ne. Mawadaci ne, kuma mawadaci ba wai na ɗan ƙaramin mawadaci ne na ji da faɗi. Kada ku ji an ce an.